To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A ziyarar da ya kai Najeriya, shugaba Emmanuel Macron ya ce Faransa za ta taimaka wa ƙasar a yakinta da Boko Haram. Ghana ta haramta shigar da kifin tilafiya cikin ƙasar sakamakon wata ƙwayar cuta. To amma ko gwamnati za ta iya tabbatar da haramcin? Akwai kuma rahoto na wani ɗan ƙasar Morocco wanda rayuwarsa ta sauya daga ruran bola zuwa shugabancin kamfani na farko a ƙasar mai sarrafa bolar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce Faransar za ta taimaka wa Najeriya a yakin da take yi da ƙungiyar Boko Haram. Mr. Macron, wanda ke ziyara a Najeriya, ya furta hakan ne a ƙarshen ganawar da suka yi da shugaba Muhammadu Buhari yau a Abuja. Zai kuma je Legas, inda zai ziyarci dandalin nishaɗin nan da ake kira New African Shrine, wanda gini ne na tunawa da hitaccen mawaƙin nan marigayi Fela Kuti. Gade Isa Khalid da ƙarin bayani daga Abuja.
Shi dai shugaban na Faransa Emmanuel Macron ya iso fada shugaban Najeriya ne tare da tawagarsa bayan da suka halarci taron ƙasashen Afirka na ƙungiyar AU a ƙasar Mauritania. Kuma isowarsa fada shugaban Najeriya ke da wuya sai suka shige ciki tare da shugaba Muhammadu Buhari, inda suka tattauna tattaunawa ta tsawon awa 1.5 ko ma fiye da haka. Kuma bayan da suka fito suka yi wa manema labarai bayanin abin da suka tattauna, inda suke batun cewa sun taɓo batutuwa kamar yaƙi da ta'addanci da batun tsaro da kuma yadda za a bunƙasa tattalin arziki, musamman yaƙi da ta'addanci da ya shafi ƙungiyoyi irin su Boko Haram da Alƙa'ida da sauransu a yankin Sahel da ma ita kanta Najeriya.
Je l'ai dit au président, le soutien de la France est entier.
Na faɗawa shugaba Buhari cewa a kullum Faransa na goyon bayan Najeriya, kuma ba za ta yi wata wata ba wajen ba da haɗin kai a dukkan ayyukan sojan da ake buƙatar taimakonmu. Muna fatan za mu ƙarfafa aikin da muke yi tare da ƙungiyar G5 Sahel domin tabbatar da zaman lafiya a yankin ta hanyar kawo goyon baya ga yaƙi da ta'addanci.
De stabilisation.
Our discussions on
Tattaunawarmu ta mayar da hankali ne ga batutuwan tsaro, musamman a yankin Sahel da tattalin arzikin yankin, da kuma yadda za a tabbatar da nasarar abin da aka sa a gaba. Ina godiya ga shugaban Faransa bisa fahimtar da yake da ita da kuma dagewar shi wajen tunkarar al'amuran da suka shafi Najeriya da ma yankin baki ɗaya.
Shi dai shugaba Emmanuel Macron ba bako bane a Najeriya. A shekarun baya ya yi aiki a ofishin jakadancin Faransa da ke Abuja. Ko da shike wannan ita ce ziyararsa ta farko tun bayan da ya zama shugaban ƙasar ta Faransa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan ziyarar Macron ɗin a Najeriya da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ghana ta hana shigar da karfatsa ko tilafiya a ƙasar sakamakon annobar wata sabuwar ƙwayar cuta a wuraren da ake kiwon kifin. Yayin da masu kiwon tilafiya a Ghana ke murna da matakin, ana nuna shakku akan yadda gwamnati za ta tabbatar da haramcin. Ga Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
Janefa Soji tana kiwon karfasa a garin Kipeve da ke gabashin Ghana. Ta fara sana'a ce shekaru 6 da suka wuce. Ta ce ta ji daɗin haramcin shigo da karfasa cikin ƙasar saboda zai kare sana'arta.
We are going to benefit a lot from this ban.
Za mu iya amfana sosai daga wannan haramci saboda za mu iya samar da ƙarin kifaye domin sayarwa a cikin gida. A dama muna samar da kifayen masu yawa, amma saboda ana shigowa da karfasa daga waje, ba ma iya sayar da duka kifayen.
A Afirka da Asiya da kuma kudancin Amurka ne aka gano ƙwayar cutar da ke kama karfasa, wadda ba ta da magani. A Isra'ila aka fara gano ta a 2014. Ƙwayar cutar na kashe karfasar da ake kiwonta. Hukumomin Ghana dai sun ce haramcin zai taimaka wajen hana yaduwar cutar.
It's all our ecology we wanted to protect because
Muna so mu kare muhallinmu saboda ba mu da ƙarfin tunkarar dukkan ƙalubalen da za mu fuskanta idan aka shigo da cutar cikin ƙasar nan. Saboda haka abu mafi a'ala shine a haramta shigo da karfasar. Rigakafi ya fi magani.
Dama dai yawan kifayen da ake samarwa a Ghana yana raguwa. 'Yan Ghana dai na cin fiye da tan 900,000 na kifi a shekara, kuma kusan kashi 60 cikin 100 ana shigowa da shi ne daga waje.
Sai dai waɗanda ake sarar kifin a wurinsu sun ce ya kamata a ce gwamnati ta sanar da haramcin cikin tsari, ba wai ta hanyar jefa masu sayan kifin cikin fargaba ba. A 2014 ma gwamnatin Ghana ta saka irin wannan haramci domin ƙara yawan kifayen da ake samarwa a ƙasar. Sai dai matakin bai yi tasiri ba saboda rashin aiwatarwa. Amma masu sana'ar kiwon kifin na fatan a wannan karan za a aiwatar da dokar a zahiri.
Ta yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An kama tsohon Firaministan Malaysia Najib Razak dangane da ɓacewar biliyoyin daloli daga wani asusun gwamnati. Gobe ake shirin gabatar da shi gaban kotu. Ana bincikarsa akan cin hanci da rashawa, kuma jami'ai sun kwaso kayan alatu da suka zarta dala miliyan 250 daga gidajensa. A watan Mayu ne Mr. Najib ya faɗi zaɓe. Ya musanta dukan zarge-zargen da ake masa. Masu aikin ceto a Thailand na duba zaɓin da ke gare su kamun su yanke shawara kan yadda za su hitar da wani gungun yara maza daga wani kogon ruwa da ruwa ya mamaye. Ana fargabar cewa ruwan saman da ake shatatawa zai iya sa ruwan ya ƙaru a cikin kogon. Hakan ka iya rage yawan iska a wurin da matasan 12 da kociyansu suka samu mafaka. Jiya aka gano su bayan sun kwashe kwana 9 a cikin kogon. Albarkatun noma a yankin kudu da hamadar Sahara zai ƙaru da kashi 30 cikin 100 nan da shekaru 10 masu zuwa, in ji wani rahoton hukumar abinci da noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyar haɗin kan tattalin arziki da ci gaba. Rahoton ya ce duk da haka Afirka za ta ci gaba da shigar da abinci daga waje saboda jama'arta da ke ƙaruwa. Miliyoyin jama'a a duniya na samun abin zaman gari daga ruran bola. Aiki ne mai ƙazanta da kuma haɗari, to amma mutane da yawa irin aikin ne kawai suka sani. A Morocco, wasu masu roron bolar sun bullo da wata hanyar yin aiki tare don samun abin hannu daga tarin jujin. Ga dai labarinsu.
ظروف العمل.
Tun ina ɗan shekara 11 nake aikin roron bola. Zan iya cewa mu bola ce ta yi mana illa, kuma a yau mu ne makomarta.
Wannan shine Yasin. Ya riƙa yin roron bola a kowane dare a Rabat har na tsawon shekara 8. Mahaifin shi ya rasu a lokacin da yake matashi, a don haka ne ya ci gaba da aikin bolar domin ci gaba da kula da gidansu.
Na ga mutane suna mutuwa a kan idona. A lokacin da nake ƙarami, idan na tsince-tsince a bola, wasu da suka fi ƙarfinmu sai su jira a gefe, idan mun gama aikinmu sai su ƙwace abin da muka samu.
Yayin da yake aikin bolar, Yasin ya ƙuƙuta ya yi karatun digiri a jami'a. Ya kuma samar da wata ƙungiya ta masu sarrafa bola a Morocco.
A yau ana ɗaukar mu a matsayin mutane, a baya ba mu da 'yanci.
A yanzu ma'aikatan suna sanya kayan kare lafiyarsu, suna kuma da albashi da inshorar lafiya. Mambobin ƙungiyar tasu 150 su ne ke zaɓen waɗanda suke son sayarwa kayan bolar.
A baya da nake aikin roron bolar, na yi zaton haka rayuwata za ta ƙare. Amma daga nan sai muka kafa ƙungiyarmu, kuma ba komai ya sa muka yi nasara ba, illa dagewar da muka yi.
Tafagen wasanni kuma, yau ce ranar ƙarshe a zagaye na biyu na gasar cin kofin duniya a Rasha. Sweden ta doke Switzerland da ci 1-0, Emil Forsberg ne ya ci ƙwallon. A zagayen kwata finals, Sweden ɗin za ta fafata ne da wanda zai yi nasara tsakanin Ingila da Colombia, waɗanda ke karawa a yanzu haka. An dai ƙarin lokaci ne bayan sun tashi kowane na da ci ɗaiɗai. Mai tsaron bayan Arsenal Calum Chambers ya sa hannu kan wani sabon kwantaragin shekara 4 da club ɗin. So 48 Chambers ɗin na taka leda a Arsenal tun bayan da ya je can daga Southampton a 2014. Ya taka rawa yayin da Arsenal ɗin ta kai zagayen kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Europa. Ta wasan tennis, Rafael Nadal mai matsayi na biyu ya kara da Dudi Sela ɗan Isra'ila a gasar Wimbledon. Nadal ɗin ya yi nasara ba da wata wata ba kuma ya samu zuwa zagaye na gaba. Da ɗaya a ɓangaren mata, Simona Halep ita ma ta kai zagayen na gaba bayan ta lallasa Kurumi Nara 'yan Japan. To za ku samu waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.